Wani daga cikin uwa naji an tura min yayi karatu yana fassara wani baiti na Shehu ko radiyallahu anhu a wani irin fassara da kuskure ba daidai ba. A fama waladar rahmanu fa huwa ubaidu, ko a ubaidu anan ba ya nufin kankantarwa ko miskala zarratin baya nufi. Ina fatan mun fahimta. Shi in ka san wa ake magana, to da an faɗi kalma kawai shikenan sai ka san to a cikin agrab ɗin da ake kawo wannan kalma menene ya dace da wannan. Shin a cikin agrab ɗin tasgir akwai ta'azim? Eh, akwai ta'azim. To shikenan ta'azim ake idan manzon Allah ake magana. Ko ka san akwai abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula, ko da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin? A wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwayhiyatun ko tasfarru minha al-anamilu. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. Don haka in ka sami irin wannan ba za ka fassara shi wato da kalma. Amma abin da yasa shi wanda ya yi abin wato ya nuna mun nuna a cikin imani, nuna a cikin imani, domin yana ganin kuskurensa duk da zam na kasan ɗan adam ba ya san a ce bai daidai ba, ko ba ya san a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure, wallahi bai iya ba, ya janye. Wannan imani ya janye, ya yi kuskure, bai gane ba ne, ya yi kuskure, harshen shi ya sukuce ne. Wannan imani ne, mustawa ce mai girma a cikin imani. A irin wannan dan adam yana cikin ma abin da ake gwada gaskiyan malami da imaninsa. Wannan abin mutum ya kuskure a nuna masa kuskurensa, kuma ya zama wanda ya nuna masa kuskurensa hasum ne, watan ana cikin yanayi ne na husuma, ya ce eh wallahi na yi kuskure, ban na yi kuskure, ban yi daidai ba, ban gane ba ne, ko na manta ne, ko suƙul da baka ne. Wannan alamar imani, alamar imani. Allah Ubangiji ya azurta mu da haka. Idan har mun yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gaggawan itirafi da kuskurenmu, ko daga bakin wa muka ji, wato sawa'un daga bakin masoyi ne ko daga bakin hasmu ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon itirafi da kuskurenmu da ganewa da sauri, kada girman kai da hubbul intisari lin nafsi da makamantan waɗannan abubuwan su zamar da kafanmu zuwa wajen dagewa ko tabrirat. Ina fatan mun fahimta, mun san tabrirat ko ai ba haka nake nufi ba, ai kaza nake nufi, ai kaza nake nufi. Tabrir sunan wannan ba illa bane ƙoƙarin ka gyara zance ko to, amma ka ce a'a wallahi ban yi daidai ba, na yi kuskure, na janye. Wannan imani ne. Allah ya azurta mu da imani mai ƙarfi da za mu fi ƙarfin zukatanmu a lokacin nijaj. Da yana cikin inda ake gwada almajiran ilimi, wato masu intisabi, masu jingina da ilimi. Shi yasa wani malami a wannan zamanin ya yi wani abu wanda ina fata Allah ya bani iko in yi irin shi, ban sami daman yi ba har yanzu, saboda ni bana sauraron abubuwan da ni na misali in na yi karatu bana dawowa in saurara, da wahala. Ban kila tun shekara 25 zuwa yanzu ban aka haɗa awoyin da na zauna ina sauraron karatun da na yi a haɗa su duka kila bai kai awa 5. Yana mun wahala ƙwarai da gaske. To amma da zan sami dama ko kuma ƴan uwa malamai da muke tare za su riƙa faɗakar da ni, nan wajen ka ce kaza ba daidai ba ne, nan wajen ka ce kaza ba daidai ba ne. To zan so Allah ya bani iko wata rana in zauna da kaina in ce na taɓa cewa kaza waje kaza lokaci kaza na yi kuskure, ba daidai na faɗa ba, daidai ɗin shine kaza kaza kaza, na ce kaza lokaci kaza rana kaza ba daidai ba ne. Yana da matuƙar muhimmanci in Allah ya azurta bawa da wannan, to yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala gare shi. Allah ya taimake mu.
To mai sauraro, sai dai mu ce masha Allah, wannan kalamai ne ka saurara daga bakin shehin malami Sheikh kuma Profesa Ibrahim Makari, Wanda babban limamin Central ne da ke Abuja. Kamar yadda kowa da ya sani, wannan malami ne fitacce a ɓangaren Tijjaniya. A yau dai ya yi raddi ne bisa kalaman Sheikh Nasir Musa Ado, wanda ake zargin sa bisa kalamai na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda Profesa Ibrahim Makarin ya fito ya jinjina mai kuma ya yaba mai dangane da fitowa da ya janye kalaman nasa da ya yi, inda yake magana akan cewar hakan ma imani ne, ka yi kuskure ka fito ka bayyana ka janye kalamanka ba tare da ƙoƙarin gyara kuskuren ba da nuna cewar kai lallai haka kake nufi ba, alhali kuma hakan kake nufi. Profesa Ibrahim Makarin dai ya yaba wa Sheikh Nasiru Musa Ado ɗin bisa janye kalaman nasa da ya yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda aka yi rubdugu dai aka hau kansa, musamman malamai daga ɓangaren Izala, kowa yana ikirari akan cewar ya kamata a yanke mai hukunci, ya kamata shi ma a gurfanar da shi kamar yadda aka gurfanar da wasu malaman irin su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma matashin malamin nan Baffa Hotoro da ke garin Kano. To haka shi ma ya kamata hukuma ta ɗauki hukunci a kansa, domin shi kalamansa ma ɓatanci ne ƙarara ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka dai ake ta kace na ce dangane da wannan maganganu, sai gashi a yau ɗaya daga cikin limami kuma babba a cikin ɗariƙar Tijjaniya, Profesa Ibrahim Makari, ya fito ya yaba mai bisa janye kalamansa da ya na ɓatancin ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake zargin sa. Hakika dai abin yabo ne da kuma jinjina ga Sheikh Nasir Musa Ado ɗin bisa fitowa da ya janye kalamansa bisa nuna cewar ya yi ba daidai ba, kuma yana roƙon Allah ya gafarta masa zunubansa. To wannan dai abu ne wanda yafiya daga gurin Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, to Allah zai yafe maka, domin Allah gafurur rahimin ne. To a ɓangare guda kuwa shi ma Profesa Ibrahim Makarin yana ƙarin jawabi kan cewar Allah ya ba shi iko wajen zama ya yi dubi irin karatuttukan da ya yi a baya, inda ya yi ba daidai ba ya fito ya ce a lokaci guda ya yi ba daidai ba, to nan gurin ba daidan ba ne. Ko kuma mabiya karatuttukan nasa, musamman ɗalibansa, su dinga nuna mai kan cewar nan kaza ya ce, kuma washe gari a ya gano cewar kazan nan ba daidai ba ne. To ya kamata a dinga haska masa, inda ya roƙi Allah ya bashi lokaci da kuma zama da zai dinga yi yana bibiyar karatunsa na baya, inda ya kuskure ya fito ya ce ya yi wannan kuskure. To haƙiƙa wannan jawabi na Profesa Ibrahim Makari abin ka yaba masa ne, inda shi ma ya yi tsokaci dangane da kan karan kansa, sannan kuma ya yaba wa shi ma Sheikh Nasir Ado Musan bisa janye kalaman nasa. To wannan dai al'amari haka ya kamata a ce dukkan wani malami idan ya kuskure ya fito ya ce wa wuri kaza da na kuskure ne, in kuma yana ganin ba kuskure ba ne to ya kawo aya da hadisi kan cewar wannan abin da ya ba daidai ba ne, ko kuma mu ce daidai ne idan aya da hadisi sun tabbatar. To muna roƙon Allah ya ƙara riƙo da hannayen malamanmu baki ɗaya, Allah ya ci gaba da fahimtar da su akan turba madaidaiciya. Allah ya kauda saɓani da ke tsakaninsu, sannan kuma ya ɗora su akan turba madaidaiciya ba tare da karantarwa da wa'azantarwa cikin son zuciya da son rai ba. Allah ya tsare su da zamiya ta irin harshe da yake kai su da zamewa da faɗin abin da bai kamata ba. Muna roƙo Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan bidiyo da muka kawo maka na shehin malami Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda abin a yaba masa ne. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.